نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, a alwasa'ilu almufida lil hayati sa'ida na Sheikh al'allama Abdurrahman bin Nasir as-Sa'di, Allah ya gafarta masa da mu baki da, wanda yau muna 20 ga watan biyu shekara ta 2024 nasaniya. Yau mun fara gabatar da shi, wanda 10 ga watan Shaban shekara ta 1445 hijiriya. Mun mai da shi farko, wannan ya dawo na biyan. Muna fata Allah ya yafe mana. Muna cikin wannan littafi mai albarka, alwasa'il al-mufida, hanyoyi masu amfanarwa lil hayati sa'ida, wanda za su kai ka zuwa rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta samun rabota duniya da lahira. Wanda wannan littafin malam ya rubuta shi ne kamar da ya bayani a mukaddima da inda muka karanta da farkon littafin har inda muka tsaya. Ya rubuta shi ne domin yi ma binciken hanyoyin da za ka samu rabauta ko da baka da kosisi, ko da baka da kosisi, ka rayu cikin sa'ada, cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da albarkar rayuwa. Shine dalilin da ya sa malam ya karanta wannan littafin nasa ɗan ƙarami a girma a sannan kuma babba ne a wajen fa'ida. Allah ya yafe mana da shi baki da. Na'am. Na'am, za mu tashi a lihada. Na'am, malam yana bayani, Allah ya gafarta masa, yana bayani akan mafi girman sababi na samun rayuwa mai daɗi, zai ce imani da Allah da ayyuka na ƙwarai, wanda malai mana dogon bayani akan wannan. Sannan ya bayanin cewa su musulmai mabota sunna sun kasance ababen ƙi idan sun same su suna koma zuwa ga Allah, su yi haƙuri, su ba hanyoyin da in na warwarewa ne Allah ya warware musu wannan abin. Ababen kuma so idan sun same su suna godiya ga Allah, su gode wa wannan ni'ima, su yi aiki na da'a da zai nuna godiya ga wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Har ya kama na hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayanin al'amarin mumini abin mamaki ne. In kyakkyawa ya same shi sai godiya, sai kasance alkhairi gare shi. In mummuna ya same shi sai ya haƙuri, sai kasance alkhairi ne gare shi. Wannan ɗabi'a ya ce ba a samunta sai ga mumini. Sai mala ya ce Allah fa akhbara sallallahu alaihi wasallam annal mu'mina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari hakika mumini ya tada'afu ghanamuhu wa khairuhu wa thamaratu a'malihi, ganimarsa tana ninkuwa da alkhairinsa da tamara ta aikinsa, manufa abin da zai samu a sakamakon aikin da ya aikata. Fi kulli ma ya tsoƙuhu, duk abin da ya kwankwasa shi mina sururi na me, na farin ciki. In farin ciki ya same zai goma ga Allah, ya gode wa Allah, ya yadda da wannan ni'ima, ya yi aiki da ita. I'malu ala Dawuda shukra, Allah ce ku yi aiki ku iyalan Annabi Dawud na godiya, tare da sun gode wa Allah, sun ce mun gode Allah da ya ba mu wannan, da ya ba su ni'imomi da yawa.
Da Allah ya jarrabi Annabi Sulaiman, suka gode wa Allah, suka koma ga Allah. Saboda haka sun yi aiki. In Allah ya baka kuɗi, cikin godiya ga Allah, a gani a bakinka, a gani a jikinka, a gani a gidanka, a gani a jikin babanka da babanka da makwabtanka da duk wanda yake makusanci gare ka, iya ƙarfinka. Ba ce don kana da kuɗi kowa sai ya yi kuɗi ba, ƙarya kake. Wannan ba a yi shi a duniyar nan ba. A ce don shi mai kuɗi ne a ce danginsu ba talaka, ƙarya ne, ba taɓa yi ba. Haka Allah ya duniya, kuma dole haka za ta tafi. Amma wajen godiya ga Allah a gani. Haka nan in mummuna ya samu bawa, ya haƙuri, ya koma zuwa ga Allah. In na warware ne, ƙoƙarin ya warware. Motarka ta yi faci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Shikenan musibar ta same ka, sai ka tsaya, sai tafiya neman job, a daga mota, a cire taya, inda su baya a makalata, sannan a wuce. In babu, a nemi mai faci a kusa ya je faci a makala. Musibar dai ta same ka, kai ƙoƙarin me ban hanyar warware ta. In ba ta warware ba ce, ka dangana ga Allah. Kamar mutuwa, mutuwar babanka ko ɗanka ko babban masoyinka, shi wannan bayan da za a yi a warware ko sai koma zuwa ga Allah. To haka mumini yake, sai samu kwanciyar hankali. Shi yasa ba wani abin da zai kubce masa a duniya ya bakin ciki, ba abin da zai kubce masa, dama ya san zai faru wannan abu. Wala hada tajidu ithnaini, ya ce saboda haka zaka samu mutane biyu, ya ce menene tadarraquhuma na'iba, ya ce wanda wata musiba za ta same su min nawa'ibil khair, na musiba ta alkhairi aw shar ko ta shari. Alkhairi ma musiba ce, eh mana, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Allah ce za mu jarrabe ku da shari da alkhairi, duk fitina ce. Saboda haka an Allah ba kuɗi, kai ma musiba ce gare ka, yaga za ka yi aiki da shi inda Allah yake so ko kuma aka san haka. Ya ce fa ya tafawata ni tafawutan aziman fi talaqiha, wanda za su samu saɓani mai nisan gaske wajen yadda kowa zai karɓe ta. Kuɗin ya zo masa, wannan musiba talauci ya zo masa, yadda kowa zai karɓi kuɗin, wannan yadda zai karɓi kuɗin, wancan yadda zai karɓi talauci. Wataƙila yana karɓar kuɗin ya daɗin iskan gari kenan. Shi da masallaci kuma a'a, sai dai ka jefi jefi, sallah asuban ma ya daina. Satin da ya wuce ina nan gaban masallaci, wani yaro ya zo wuce da tarbi a hannu. Na ce, a ya aka yi ne? Wallahi alhamdulillah. Na ce wane? Ya ce na ce wallahi ba labari. Ya ce kamaya? Na ce na ganka yanzu ƙarfe 2, na can da kake aiki yana da wani ƙaramin gidan bulo. Sai ce malam ba labari. Na ce me na faɗa? Na ce kamar ya ce siminti ya yi tsada, waye waye. Na ce to yanzu ka koma ga Allah kira. Eh wallahi malam. Ce to kaga matsala kuma abubuwa na buɗawa, sai ka jefar da carban, sai ka jefar da carban. Wanda asali dama ba wai cewa maka ya riƙe ba, dama ba shi ba carban. In za ka ambaci Allah ba sai wani ya san ka ambaci Allah ba, kana yi ne tsakaninka da mahaliccinka. Amma riƙe carbi ka ba kana so ka nuna mutane ne, wanda a cikin ya tana iya shiga da ababe masu yawa. An gane ko? To da dama an kaga ko a status kaga wani yana sanya a ji tsoron Allah ai kaza, ka bincika al'amuransa sun fara jagulewa ne, ya dai zuwa ga Allah. Za ka ga ana kira sallah gaisa a sau farko, da baka san shi haka ba, da matsala. Ana kwana biyu tana warware, shi ma ya warware, ya zo yi wa Allah wayo ne, ya dan dawo wajen Allah. Allah da ya warware masa matsala sai ya manta Allah subhanahu wataala. To wani da haka yake karɓar musiba ta me? Ta alkhairi. In ta zo masa kawai kuɗin nan zai ta kashe shi yadda ya ga dama, sawa'an cikin abin da zai amfana da shi duniya ko abin da ba zai amfana da shi ba, ko akan alkhairi ko akan shari.
Ko ya dinga yin wani abubuwa wanda ya wuce hankali, wanda sai ga mutum yana nan kawai sai ce ya gayyaci mutane 5, 10, ku zo mu je Royal Tropicana, a can yau za mu ci abinci. Allah ya ba da kuɗin, a je can a zubo abincin da ba za ku iya cinyewa ba, a gama a ce 600,000, ka je ya ce ina akawun ɗin, ya danna kawai, ku zo mu wuce. An gane? Ai kaza ko zai mun yi waya da wani, ya ce ai yanzu muka da daga wajen wani shan shayi, ni da wala da wala. Na ce kai shan shayi? Ya ce eh. Malam, kai baka dan fita shan shayi? Na ce a gidana ba sai ba zan fito, sai dai in na zo dan nan gaban nan wajen bai sha can da karɓi guda ɗaya, ɗan kofi ɗaya na sha. Amma ni na san wajen wani shan shayi, wajen wani restaurant, abincinsa ya fi daɗi ko bai daidai. Wannan wahalar da kanka za ka yi a banza. Wani abin da za ka yi a matsayinka na magidanci, kuɗin da za ka kashe in ka kawo gida za a yi ma wanda ya fi wannan, kuma kowa sai ya ci. Wallahi kowa sai ya ci ya ƙoshi. Shekara 2 da suka wuce zuwa 3, mun je da wasu Laraba za mu yi musu wani aiki. A lokacin aikin ma bai yi ba. Da muka gama yawatawa da su tun safe, goshin magarba za mu rabu da su, suka ce a da Allah mu je masaukinsu nan Bristol, sai mun ci abincin dare. Muka je, duk mutum da ya cikin mu $120 ya ci, $120. Raina ya taɓa ci, $120. Kwana nawa za mu yi a gida ana cin kaji? Kwana nawa? Amma abin da aka kawo bai fi cinya guda ɗaya ba a $120 cikin naman da aka ci. Sai wasu 'yan abubuwan munafurci, ɗan loma biyu uku ya ƙare. Ba Allah, Allah ya ma ni'ima ko abun ba wannan ba mu ce ba abincin $1000 ma in ka ci ba mu ce ma haram ba ne in abincin ya halatta, amma ka san yadda za ka yi amfani da ita. Wani ba shi da abin da zai sayi abincin ma ₦100, ta Allah ya baka wannan dama, kaka yi albazaranci. Wannan abin inda za ka kawo iya gidanka ko iya gidanku, kowa zai ce ƙoshi. Ko ba a ce Allah ya saka da alheri ba, za ga buɗin da Allah zai ma da kwanciyar hankali. Wani kuma idan musiba ta same shi, to shi kenan kuma ya ba Allah, sai ka dinga jin maganganu munana a bakinsa. Wani ma Allah yake gaya, kuma wanda zai zo ya ce shi in yana da rabo a lahira ya yafi a bashi a nan. Nawa ne da dama muna jin su, in dai da rabo a lahira, ya Allah na can ba na so, ba na anan, sai faɗa ka. Wanda ya ce in yana sallah baya samun kuɗi, kuma gashi na har yanzu baya da kuɗin, amma baya sallah baya samun kuɗi. Wani ya haka, to jarraba ce duk gaba ɗaya Allah ya yi. Shi yasa in ba a manta ba, mun taɓa karatu a baya, lakca guda muka yi, da talauci da wadata wanne ne fi ko? A nan muka yi, wanda wasu malaman suka fifita talauci suka kawo dalilansu, wasu suka fifita wadata suka kawo dalilansu. Wanda suka fifita talauci na ɗan kama guda ɗaya kawai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka raya ni miskini, ka tashe ni miskini cikin runduna ta miskinai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya Allah ka azarta iyalan Muhammad me kutan, manufa abinda za a samu yau gobe sai an fita an nema. Kaga ba wadata ba ce. To da irin waɗannan suka fifita talaucin, wancan kwa sun fifita kuɗi, saboda yadda masu kuɗi zahaba ahlud dusuri bil ujur da hadisai makamantansu. Wanda ƙarshe muka kawo magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Yace mai kuɗi mai godiya ba za ka haɗa shi da talaka mai raki ba, ya ce ya fi shi a wajen Allah. Haka nan talaka mai raki ba za ka haɗa shi da mai kuɗi kuma mara godiya Allah ba. Ya ce mai kuɗi kuma mai godiyar Allah da talaka mai haƙuri, ya ce wannan matsayinsu gwargwadon tsoron Allah kowa, ba wani wanda za a ce wancan ya fi wancan, gwargwadon Tsoron Allah kuwa kenan duk jaraba ce daga Allah subhanahu wataala. Allah ya baka jaraba ce, Allah ya hana ka jaraba ce. Kai ko baka gane ba a addinance, a duniya ya dace ka gane. Shekarar da ta wuce kai ba gwamna ba ne, ba kowa ƙofar gidanka, ba kowa. Me za a zo a yi ba? Za a zo me za a yi ba? Kai ma ne ma kake. A wannan shekarar kai gwamna ne, sai ga yana nan gidan ba, amma an ba da labarin yana wani gida, har tura wasu kwamishinan zai yi su ɗan shiga gidan su zauna a falo ‘yan mintuna su fito, kamar yana nan nan ko yana can wani wajen da bai yana mitin ɗansa. Kuna zuwa ce eh yana ciki, sai ka zo in ka ɗau waya ka ce kaza, zai ce ka zo, eh to fito, wace mota ka zo, zan turo ne to da kai, zan ba shi lamba ka, sai a tafi da kai. Gwamna yana can, mutane na jira su a can, shi har mutane sun basa yawa. Saboda me? Allah ya jarabe shi da wani abu. To a duniyance ma ashe ka gane da bambanci. Shekara 2 3 kuma ka ce ya yi da yawa, shekara 8 ya yi tazarca ya dawo, sai ka ji ana tambaya wai yanzu ina ne ba gidansa yake. Sai ya zo wucewa, ya zo ɗaura aure a ta kallonsa, kaga tsohon excellency ko kuma ya zo ba wani bai basa ya basa bola, an sai yanzu an wuce wajen, shi ma yanzu ba mamaki ta kansa yake. Yanzu wannan bai sai nuna ma rayuwa ba, in addini bai nuna ma ba. Saboda haka ka kiyaye damar ka in ta zo kai amfani da ita, talauci ne ko wadata, wannan ka godiya, wannan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yace wa zalika bi hasbi tafawuti ma fil imani wal amali salih. Wannan ko yana kasancewa ne saboda bambanci tsakaninsu a wajen imani da aiki na ƙwarai. Yace hadha al mawsuf bi hadain al wasfain yatalaqqa al khayra wa shar. Yace wannan wanda aka siffanta da wannan siffofi guda biyu zai karɓa alkhairi da shari. Shine me hadisin ta yake ma bayani cewa abin mamaki ne al'amarin mumini, dukan al'amarinsa alkhairi ne. In alkhairi ya same shi ya haƙuri, ya kasance ya godiya, ya kasance shi ne mafi alkhairi gare shi. In shari ya same shi ya haƙuri, wannan shi ne mafi alkhairi gare shi. Wannan ɗabi'a ba a samun ta sai gawa ga mumini. Kenan ɗabi'o'in nan guda biyu mala yake magana. Ya ce bi ma zakarnahu min ash-shukri was sabri, da abin da muka ambata na haƙuri da na godiya da haƙuri, wa ma yattabi'uhuma, da abin da ke bin su. Yace fa yahduthu lahu as-surur, sai farin ciki ya same shi, wal ibtihad, da shiga cikin mai kenan kwanciyar hankali. Yace wa zawalu alhammi wal gham wal qalaqi wa daiqi as-sadr, da gushewar damuwa da kunci da alqalqu. Mai alqalq shine ka dinga faduwar gaba, an gane? Wa daiq as-sadr, da kunci na me na zuciya. Yace wa shaqa'ul haya, da rayuwa ta kasance cikin kunci, rashin kuɗi, rashin lafiya, rashin kaza, rashin 'ya'ya masu tarbiyya, rashin masu tausaya ma cikin 'ya'yanka, rigima da makwabci da ababe makamantansu. Yace wa tatimmu lahu alhayatu tayyiba fi hadhihi ad-dar, sai rayuwa kuma tare da wa'ancan sun same shi, sai rayuwa kyakkyawa ta same shi a nan duniya. Makwabcin na cutar da shi baya damuwa, zai haƙuri ya komai da abin zuwa ga Allah, shi ba zai cutar da shi ba. An gane? In abin ya wuce iyaka ba zai iya ba, zai iya ɗaukar magana ne kai shi zuwa gaba, wanda za a yi musu sulu tsakani domin a dakatar da wannan abin, ba domin ya mai ba, ba domin ya wulaƙanta shi ba. An gane? Babu laifi in ba za ka iya ba, ba wanda ya hana ka, amma asali ka yi haƙuri akan cutarwa. Kamar mata ka ce in abu ya yi yawa sai ka kai ta ƙara wajen iyayenta, ba ka yi haƙuri ba. Da a ce yanzu ta gaya ma ba ta taɓa, tana cewa kai ni fa ba na son irin wannan, sai ka je kawai waya, hajiya ina gajiya, yanzu nan wannan take maraki ba taɓa yi ba sai ba Allah.
Ai ya dace kai bincike me ya faru. Ba mamaki da wani abu da ya faru ko tana cikin wani yanayi da ya sanya ta wannan. Amma ta yi ɗaya, biyu, uku, an yi wa'azi, an yi waye, to babu laifi ka ɗaukaka ta zuwa ga can. Kai ko har kotun ne ba laifi, ita ba laifi ta kai ka kotun, a yi sulhu tsakanin. An gane? Yau kotu wajen manzo Allah ai kotu ne. Wannan Hindu ta kawo ƙara mijinta Abu Sufyan ko wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yi mata fata ta dawo, kuma aka ci gaba da zaman lami lafiya, ba ni tashin hankali. Kai ne a ɗabi'a ka taba haushe, an kai ka gaba wajen iyaye ne ko wajen malam ƙara ko a tafi kotu ko wajen 'yan sanda, an gama cin mutuncinka. Kuma a ƙa'ida in kana da hankali, duk wanda ya kai ka wajen 'yan sanda ba rigima yake so ba. An gane? So yake a taka abin barki, yana ɗebo kwata da waye watso ma tsakar ƙofar gida ko ta sama a dinga wallo ma duwatsu cikin gida. Kai magana abin ya ƙi, to ya za ka yi? Da yanzu na je na gaya 'yan sanda cewa ne a zo a ci mutuncinsu ko menene, a gaya musu wannan abin a daina, a zo a yi waye, a tattauna, a yi sulhu, shi kenan, a taka abin barki. Zaman lafiya kake nema ko me? Da dai rullo ba ka wulla masa, ka fito ka gan shi a waje ka tsinka shi da mari, to kaga shi ne za a ce kana me, kana neman rigima. Don haka ni ban taɓa ganin wanda ya kai da wajen ɗan sanda neman rigima yake da ba, ba na ganin haka. Ko ya kai ni wajen wani manya, ko ya kai ƙara ta wajen mahaifina, ko wajen wani babba wanda zai gaya min na ji, ba na ganin yana neman ya wulaƙanta ni. An kai a zauna a tattauna, a san me ya faru, a ba mai gaskiya gaskiya, mara gaskiya a ba shi rashin gaskiyarsa, a yi masa faɗa, shikenan ba magana ta wuce. Mala ya ce mana, ya ce wal akhar, ɗayan ya talaqal almahab bi asharin wa batrin wa tughyan. Ya ce kaga ɗayan yana karɓa almahab, abin da Allah ya bashi kyakkyawa na kuɗi, na dukiya, na lafiya, bi ashar da me kai ashe ma a nan Hausa suka samu ashar ko shi ne bi ashar da ababe munana. Kaga ashar ma abu mummuna ne, daga nan Hausa suka ɗauko mace ya masa ashariya. Wa batrin da me batar shi ne girman kai, shi ya iya bal, shi mai kuɗi ne, shi waye. In an yi da 11, in an isa ɗora auren wali ma ya zo, ban zo ba, a ɗora a isa sai 11 da kwata wali ya zo, a wani ban zo ba, sai zo za a ce Alhaji ya zo, to shi ke ku ce masa ya shigo ciki. Sai an yi minti 3, 5 ba bai shigo ba, duk kuna zo da miskinai. Sannan Alhaji ya zo, sannan a ce to a ɗora auren. Malam yana nan, shi malam bai da aiki sai jira. An ce mai 11 dole har 12 ba ruwansa zai zo da ya gaba a bashi 2,000 ɗaura aure. Ya rasa zai je ce fale, tunda kuma wata ne shi kuma mai son jiki ne, ba zai iya zuwa ya nemi kuɗi ba. Su kuma marowata ne, ba za su ba malam ba sai an yi ɗaura aure ko an yi mutuwa, shi ne lokacin ba malam. Ko abubuwa sai rikice ba, ka zo a yi addu'a ya ce to a kawo kuɗin sadaka, ba addu'a kyauta. Don waye da zai ma addu'a ba ta shiga sai an yi sadaka, da aka a kawo kuɗin sadaka. Allah ya kiyaye mu. To shi wannan in mummuna ya same, in abu kyakkyawa ya same shi kawai, to da abin da yake riskar wannan abin, wallahi sai ya yi ƙara'i. Yanzu shekararsa 35, shekara 18 ɗin nan ya yi su, daga 18 zuwa wannan lokacin da ya kai yadda zai fito a saurayinsa sosai, ya wuce masa cikin wahala, to wallahi sai ya yi ƙara'insu. Sai kawai ka gan shi washe gari ya yi funk, ya fito ya sanya, amma dai da yayin tawallar headphone ɗin mai hakan nan, ya sanya wando rabin duwawu, yana tafe yana bonsu. Kai masa magana ya ce ba ɗan baƙin ciki, shi sai ya yi ƙara'i. An gane ko? Abin kyakkyawa ne bai same shi, amma da abin da yake raskarsa kenan. Da me kuma wa bat Shine da walakanta mutane. Mun tuna ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin girman kai ko? Yace me? Na da larabcin ya ce batrul haq, in karɓar gaskiya sai da kawai in za ka yi magana ko yana duba kana da nawa ne da kai, talaka kawai baka san rayuwa ba, ka zauna a masallaci ya fi ma ka daina irin shiga cikin al'amuran mutane, sa ido kawai kuna abu ko ana abu ka sai da ne ba kuɗin ka ce ba wani ya halatta bai halatta ba, shine batar. Sai me? Sai ce wa tsughyan, da wuce iyaka, wuce iyaka, komai sai ya wuce iyaka yanda ya ga dama. In za a yi biki za ka san an yi biki zai kama ina ne miliyan 2 a yini guda, miliyan 2 yinin guda ma bai fi awa 6 ba, amma ya ba da miliyan 2. Eh? Awa biyu uku ko? To ya ba da miliyan 2. Zai a gidansa zai yi kaza, zai wallahi mutane da dama su suke jawa kansu. Shi yasa ta wannan ɓangaren in ya ya bi kowa iya cin hatsi. Sai ya zo ya naɗe ya naɗe ka gan shi da tsohon jinsinsa tun shekara 10 su shi yake sarawa da tsohon takalmarsa. Ana taɓa shi sai ka je ya tara miliyan 80 da wani miliyan 500. Ya aje ana nuna ma rumfunansa sai ka yi ta mamaki. Amma Muhammad wannan yana samun kuɗi miliyan 5 ya samu sai ka zata yana da biliyan 1. Sai ga wasu ya je ya hau mota miliyan 1 a miliyan 5 fa ya ɗanke wajen miliyan 1. Ya tashi kama gida sai ya kama na 500,000. Kaga miliyan 2.5 fa sai kare. Sannan a decoration ɗin gida da wa 500,000. Ya dana saura miliyan 2. To miliyan 2 na ita ma sai an rasa, sai an samu wasu abubuwa da suka tattaba ta. Kaga matsalolinmu kenan, muna da matsala sosai. Saboda haka ita shi irin waɗannan ababen har so ake ka dinga ɓoye wasu al'amura, ba daidai ba ne. Ni ɗin da wanda ya ba labari a nan lokacin boda tana buɗe, ɗan Jibiya ne, wani yaro ne a lokacin bai fi ma shekara 20 ba, yana shigo da kaya sosai daga nan Kwari da wani an yadda da shi. Bai fi shekara 20 ba yana da tirela sun kai guda 30. Ya wani katon gida har da hall a cikin gida. Hall wa'azi kake ko me za ka yi a hall wajen bitin na baki, har da waye har da menene a cikin gidan nan, ko ina an ka duba har da ɗan titi da aka yi a cikin gida. In shi ka shigo da mota da wajen rawun da suka juya. Bai fa shekara 20 ba. Shikenan da ya tashi zai yi aure ya gayya, sai ya gayyaci waɗannan kwastam ɗin da suke zaune a boda. Tunda in wannan zai aure da ya ko ɗa sai mai magana sai tura mai miliyan 1 miliyan 2 za a haɗe a boda, alfarma ce. Duk kayansa in ya zo kawai wuce aiki ya sai hanya. Wala da suka zo suka ce wannan yaron ma yana mai yake shi ya ma mallaki waɗannan abubuwan yake ba mu wani ‘yan kuɗaɗe kaɗan kaza kaza. Allah kayansa wannan tana zuwa a riƙe ta, wannan tana zuwa a riƙe. Wallahi sun rage mai a lokaci guda wajen tirela 10. Yana so kuma ya yi settling da wancan da su wa'annan suna nuna mai kasan yadda ai ba matsala za a yi, za a yi. Ya sai da wajen guda 10 ya yi settling ya sallama wa'annan da wane ne. Daga baya dai abin ya ƙi, motocin ya sa su a Lagos, nan ma dai wasu suka faɗi da wasu ya dawo talaka ba komai. Gida irin wannan kuma ba a siyawa ba, dama an yi shi ne da an shiga. Duk wanda ya yi wannan gida ba ya siyuwa. In ko za a siya ka kashe miliyan 500 ka samu miliyan 80 ka hakura in ma ka samu, wallahi ba mai siya. To kaga matsalolinmu kenan, matsalolinmu. Amma yanzu da Za ka samu yan wannan kuɗin kana yawo kamar yadda nake yawo, sai ka yi nisa ka ba a hango ka. Amma mu mutanenmu muna da matsala. Shi yasa in ka samu alkhairi Allah ya baka, kada ka bi shi da girman kai da nuna da ɗagawa. Allah baya san wannan. In dai kai haka, sai wata rana Allah ya don ƙofar da kai. Sai mala ya ce mana fatan harifu akhlaquhu, sai in yi haka sai ɗabi'unsa su canza. Wa yatalaqaha kama talaqaha albaha'im, sai karɓo ɗabi'u kamar yadda dabbobi suke ɗaukan ɗabi'u, bi jash'in wa hala'in. Malaba ita dabba fa da dama ba ta da wata ɗabi'a, yanda aka ma'amalance ta haka za ta yi. Yanzu kana bin kare kana dukansa, dukan yayi yawa, in ya jiyo kai ka san me za a yi, kawai zai yi taransa ne shi ma, ko ina ya ga zai a jikinka in ya samu dama. Ba haka ba ne? Yana da wata ɗabi'a guda ɗaya ne. Sai sa aka ce wai idan menene in tura ta kai bangogo, to kaga neman me ake mafita kawai. Ka gwada dukan mage, ka kulla ɗaki, ka dake ta nan, ka dake ta, in ta juyo na ƙarshe kawai za ta tone a haka. Duk inda ta samu ita ba yaga za ta, kada kuka buɗe ƙofa, ko ba haka wata ci gaba da yaga. To haka wanda ya kasance da irin wannan ɗabi'a, haka ɗabi'arsa take, yana ɗaukar ta kamar yadda dabbobi suke ɗauka. In ba manta ba, mun kawo wata magana ta al-Imam al-Albani, ya ce ya karanta da yana yaro wani littafi na wani, ya ce ba ma musulmi ba ne, ya ce arne ne. Ya faɗi sunan littafin, ya ce mai littafin ya ce mutum yana ɗaukan ɗabi'a, ɗabi'un mutane sai yana iya canzawa da tufafin da yake sawa. Tufafin da yake sawa. Da can ina sa irin wannan, yayin da na fara sa manya, kana tafiya ko da yadda ka zo waje yana walwal, ana hango kamar fuska a jikin hularka. Wanke hular ba 6,000, wanke hula kawai ba siya ba. Wanda ya ban talla wanke hula wai 2,000 ne za a yi, wai bala har wannan fa ana cirewa. Na ce ne ta dame ni ba yankewa nake da jefar da ita. Ai ba kowace hula ta ce mai toluwa ba, wata ta dame da yankewa nake da jefar da ina ba na da wata toluwa. Wala har ita sai an cire an canza ma sabuwa duk wankin da ka kai. Nawa? 2,000. Na ce a ba irin ba ne, a zai a yi wa 'yan gayu a mun yafe. To haka yanzu ka gwada yaron na yana tafiya normal, ka za shi ka kai shi ɗaki, ka sa mai sababbin kaya, ka sa mai takalmi masu kyau, in ya dawo sai ka ga yana wani tafiya haka, ko ba haka ba bai canza shi? Ka gaya mu tufafinsa ya canza mai ɗabi'a. To haka da dama idan mutum ya so ya canza wasu ɗabi'unsa, yana canza daga waje zuwa waje, sai ga ɗabi'a ta canza. To wannan abu ne mujarrabi, babu mai ja akan wannan. Ya ce wa ma'a zalika fa innahu, tare da haka shi fa ya canza ɗabi'a, amma fa innahu ghayru mustarih alqalbi, zai kasance zuciyarsa ba ta da nutsuwa. Ya samu kuɗin, ya canza kaya, ya canza mata, ya canza mota, ya yi manya-manyan gida, ya buɗe shaguna, ya yi wane ne, amma har yanzu bai samu kwanciyar hankali ba. Amma kai da in ka gan shi za ka ce ka dama ni ne wani. Aka ce a nan kota wata wani ya zo wuce da mota, dan ne wani almajiri ya ce kai Allah ya ba dama ni ne wannan, Allah ya ba wannan, ya fake ya ce dan uba ka ba ka sani ba ne, ni na sa halin da nake ciki, ni ina fata na zama kai ne wallahi. An gane ko? Saboda haka wannan ba a nan ake samun kwanciyar hankali ba. Ya ce bal, ya ce sai dai mashatu min jihatin adida. Menene manufa? Ta tafiyar da shi irin waɗannan ɗabi'un daga ɓangarori masu yawa. Ya ce ko mushattatuhu kai, ababen da ya rarraba masa hankali, ya ce min jihat adida, daga ɓangarori ne da yawa.
Yace mushattatun min jihati khawfi min zawali mahbubati. Na ɗaya, za a sanya masa tsoro ka wannan abin da yake so ya ƙare, in kuɗi ne, in mulki ne, in kaza ne. Shi yasa in yana da kuɗi ba son kuɗin ya ƙare, to bala'i ya same shi. Ba ka so in Allah lokacin da Allah ya zai ƙare, zai ƙare. Fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Dole in lokaci ya zo kuɗin zai ƙare, kamar yadda aka samu lokacin da ya zo ka samu. Shi yasa kaka damu da ƙarewar kuɗi ko ta ni'ima ko mulki da Allah ya baka. Kawai abin da za ka damu da shi shine me ya kasance ya ƙare ya tarar da kai akan yi wa Allah biyayya. Shikenan kawai ka amfani da wannan damar taka, kaka bari me kaka bari damar ta kubce maka. Wannan shine. Amma mutum kullum yana ƙoƙarin kar kuɗi ya ƙare masa, me yake taskancewa? Yana taskancewa. Ana magana ci kai na ga abin izina, wani abokina ya fi ni kuɗi yanzu ya talauci, to dole ne ma na ba hanyoyin da ya talauce. An gama shi so ya talauce, ba lokacin talaucin ne Allah ya kawo masa ba, lokacin karya arzikin. Ba wayo ba ne, ba rashin wayo ba ne, jaraba ce ta Allah. Allah ya kawo abin sai ga duk wayanka wallahi sai wannan abin ya kubce ma. Wata mata ungozo mace ta haihu, da ta haihu ba ta san haihuwa za ta zo ba, ta haihu, ina nufin ta asibiti, an gane masu jiya masu karɓar haihuwa, sai ta haihuwa a gidanta. Irin haihuwa ta zo mata cikin gaggawa, kafin a zo a tallafa mata da wane ne, ta ce ta yi mamaki. Ta ce ita da take yankan cibiya da ta ce ta manta ba ta yanke cibiya ba har ta mutu. Lokaci ya yi sai da ta mutu kuma ta dawo, a ashe ga abin da ya faru, ga shi ta yi mistake waje kaza kaza kaza. Duk wayan kan abin Allah ya kaddara masa ya kasance, ba wai zancen ka iya ba ne ko ka iya neman kuɗin ko ka iya kaza, in lokaci yayi dolan ka sai ya wuce. Shi yasa kaka ji tsoron duniya, ka same ta za ta kubce, mulki zai kubce, wai duk abin da Allah ya sanya ma ya baka yana da lokaci, ko dai kubce daga hannunka ya koma hannun wani, ko kai ka kubce ka tafi ka bashi. Ɗaya cikin biyu sai an yi ɗaya, an gane? Da haka kakka ji tsoron kuɗi zai ƙare, mulki zai ƙare, za a kore ka daga limanci, ko za a kore ka, za a sauke ka daga sarauta, ko za a yi wane ne. In lokacin ya yi duk wayanka, duk kai cin hancin da kake da biye-biyen da kake, wallahi sai ka tafi. Lokaci ya yi bayan da za ka yi. To kaga in baka yaka ba sai ka kasance cikin kwanciyar hankali. Ana ba kulle-kulle za a sauke ka, ko ba ya kulle-kulle ba lokaci na yi zan tafi. Da ba ɗora da aka yi ba, sauke ne mai sauƙi da shi ba ko? Ha, shi kenan za ka shi wai wani me yake nufi ne? Wannan ma abin da ka faɗa za a ci yana da sama, ku yi haƙuri ku rabu da shi, wallahi ya kafu. Sai ga wannan abin da kai Allah ya sanya musu tsoro a zuciya. Kai ba abin da ka faɗa ba wani wanda za ka yi magana a ce to dan suna kulla wallahi su zai su ta lokacin da Allah ya zan sauka zan sauka, sai ka zan zo wallahi kuka taɓa da matsala yana da sama, kuma an yi bibiya aka gano da kai wallahi za ka shiga, sai ka ga an zo an rabu da kai ba abun kuma da kai, saboda ka koma zuwa ga Allah. Shi yasa kaka ji tsoron wani abu zai kubce ma, zai yaye ma, zai hana ka jin daɗin rayuwar duniya. Ya ce min shi yasa wani malami yake ta kai kada wata damuwa ta hana ka jin daɗin rayuwar duniya. Ɗanka ya mutu kullum tunaninsa kake, kullum tunanin dawo da shi za ka yi, dukiyarka ya za a ta dawo, ya za a ta dawo, da tunanin za ka iya dawo da ita, ko da ban hanyoyin da ya dace. Ita wacce ta tafi nemi wata. Allah in ya so ya ƙara ma ya baka ninka, ya yi ma ninki ba ninki na waccan, sai kasance ka daina ɗaukan wancan. Shi yasa za ga su magabata ba su da irin wannan. Mun sha kawo asar na Abu Darda, matarsa ta ce kai ni ban taɓa ganin abokanai irin abokanan ka ba, munana ba su da kirki. Ce me ya faru? Ce in kana da kuɗi ka samu kuɗi sai su cika mana ƙofar gida, in ba ka da shi sai su gudu. Ya ce ai su ne abokanai mutanen kirki kwa. Sai saboda suna zuwa ne lokacin da muke da shi mu ba su, in ba mu da shi ba sa so su zo su takura mana, sai su yi nasu waje. Kaga sai ya zauna cikin kwanciyar hankali. Amma in ni ne ba mamaki ko kai in ka fito ka hango ta ɗan iska da kullum na ƙofar gidana, ko ba ga yanzu ya zo ne zai ba dan Allah ka gaya mu Yana zuwa ma za ka shiga cikin kunci da damuwa, baka da abin da za ka bashi. Wallahi in kai mai yi ne, wani ya zo ƙofar gidanka a baka da shi, da kana yi, kana fitowa za ka iya fashewa da kuka. To saboda kai ya dama kai nasa waje, kai ma da Allah kuma ya ƙwace a hannun naka, baka ganin wani abu. Ka dawo wanda suka daina din su daina zuwa wajen ka da ku haɗu ku gaisa cikin mutunci, ka wuce ya wuce. Kuma Allah ya dawo da kuɗin ya dawo ka bashi, sai mai kuma za ka ce a wanda ka dawo kenan, kaga kuɗi ya dawo da na talauce ka neme ni, da Allah kaka sake zuwa nan. Ba wallah Allah ne baka. An gane ba a irin wannan, sai kai ka ɗauke, kai ka ɗauka ka baya. Haka ake so, musulunci haka ya zo da shi. Mala ya ce wa min kasratil mu'awadati an-nashi'ati anha ghaliban, ya ce da yawan ababen da za su dinga cin karo, yana tsoro kan ababen ne kaza ko kan ne kaza. An gane wane ya yi business kaza ya samu kuɗi, wane ya talauci, ni ne ko kan ne, sai ta zama shi ba istikhara ba shawara. In ya zo zai nemi shawara ka kai, ya san kai zaka ba shawara mai kyau, amma baka da kuɗi. In ya gaya ma zai sanya miliyan 500, zai ga cewa a'a walan lafa ba da kuɗi, zai yi tunanin zan ba shi wani abu, to zan kan na ba shi tsaya na haƙura, sai tsaya na ta na yi kan na yi na yi kan na yi na yi haka kullum da shi zai kwanta ya kasa bacci akan wai zai wani business ko kada yi. Haka Allah ya jarabe ka da bala'i kenan. Yace wa min jihati anna menene anna nufusa la taqifu inda haddin bal la tazalu menene mutashawwiqa li umurin ukhra. Yace da fuskar cewa rayuka ba sa tsayawa a wajen haddi inda ya dace. Ka samu kaza kawai ka tsaya a nan. An za ga da a nan misali zan baka misali, za a kawo abinci plate plate. Wannan plate ɗin shinkafa ce da nama, wancan da mai da yaji, wancan shinkafa da naman kaza, wancan da ana kama wanda aka kama, ka kaddara an kama shinkafa da naman kaza, an ba wancan wani leƙa kake bai aka ba shi. Ba haka ba ne? Shi ne abin da ba da yake faɗa ala wai ba ta tsaya a haddinta, iya abin da ka ka ce alhamdulillah, a wani leƙa kake ba mamaki wani fa ni kuɗi na ne fa na haɗa haka, wannan na bashi shinkafa da wake da mai da yaji, wannan na bashi da kwai a sama guda ɗaya, wancan na bashi da cinyar kaza, wancan na bashi da kifi, wancan na bashi kawai tsura. Sai wani ya ce malam ya zaka walakanta ni, ba fa kuɗinsa ba ne, ba komai nasa ba. To haka ɗan adam yake. Kuma in an ba sai wannan ya leƙa na wancan, wancan ya leƙa na wancan, za ce malam ya fi son wani, wallahi ya fi son wani, shi fa cinyar kaza aka ba shi, kuma kai da kwai aka ba shi, har da kwai guda biyu, kai ɗaya aka baka ba a saba kaza ba, kai kaza kai kaza. To ɗan adam baya tsaya a haddinsa, kullun yana me, yana tashawwuk, yana kwaɗayi, yana leƙen wasu al'amura na daban wanda ba su shafe shi ba. To da haka ba yaushe zai samu kwanciyar hankali? Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa da ɗan adam yana da kwazazzabo na me, na gwal, ya ce da ya so ya samu na biyu, idan ya samu na biyu da ya so ya samu na uku. Ya ce ba abin da zai cika cikin ɗan adam sai ƙasa. Ya ce sannan Allah ya karɓi tuban wanda ya tuba. Manufa shi ɗan adam kullum yana ya tashawwaq ila amrin akhar, kullum yana leƙa wani abu na gaba. Yanzu wane abin da yake buri shine cewa an zan ka same shi zai ce wallahi babban burin sai keken ɗinki kawai. Yana siyan keken ɗinki, kaga ka sake zuwa masa bayan wata 2, me babban burinsa? Sai kaga ya ƙara. Haka ɗan adam yake. Wanda yake gaya mun ya ce ba nesa ba nan kusa, ya ce ya ta roƙon Allah, Allah ya ba shi 200,000 zai yi wani jari. Ya ce 200 in ya samu gani yake har ƙarshen rayuwarsa wallahi ya ishe shi, saboda business ɗin da zai yana ganin zai ja masa kuɗi.
Wanda zai iya riƙe fa iyalansa da komai. Ya ce da Allah ya jarrabe shi sai kasance a yanzu yana in yana kasuwancin da yake ya samu kuɗi a wata sai samu miliyan 1. Ya ce amma in ya samu miliyan 1 yana rena ta, wani lokacin wata sai samu miliyan 2. Da haka an zo masa da wani kasuwanci, wallahi ya ce nawa za a samu? Sai 20,000, dubu, sai ga to me za a samu a cikin wannan 200,000? Sai ga ka ba ya yi. Ka duba ga a wanda babban burinsa har mutuwa ya samu 200,000 ya ishe shi. To haka dan adam yake, duk lokacin da ya samu wani buri nasa to hango na gaba yake. Haka Allah ya halicce mu, ba ya tsaya akan haddinsa. Ka ce ka samu, ka ce a'a ya isa, a'a. Ya ce kad tahsul wa kad la tahsul. Ya ce abin nan da yake burin samu zai iya samu kuma wata ilba zai samu ba. Wa in hasalat, idan ya samu, alal fardi, in mun kaddara ya samu, wa taqdir, ya ce fa huwa aidan qalaqun, shi ma wannan damuwa ce da fargaba ta zuciya. Ya ce min aljihat almadhkura, ta faskoki na gaba wanda aka ambata, cewa zai fara tunanin to tunda na samu yaya za a yi wannan abin ya tabbata kai ya tafi. An gane ko? Yaya za a yi kada wane ya samu irin nawa, ya zan rufe kofofin kaza da kaza, yaya kaza ya samu din ba. Sai mala ya ce mana wa ya talaqqal makare, haka nan dan adam yana haɗuwa da almakare, ababan ki. Yace bi qalqin, da su ma shiga cikin fargaba, wa jaza'in, da me, da raki, kai musiba ta same ni, kai kai kai, wa khawfin, da tsoro, wa dajrin, da me, shine irin ka dinga zargi irin kamar wani ne ya sabbaba ma. To haka wasu suke. Yanzu nan ya ci riban miliyan 10 shiru, amma yana dawa kekensa ya ƙone, har hoton kekensa ya ɗora a Facebook, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu nan aka yi na gobara, keke da ya ƙone. Wa ke kai ƙara? Allah ko me? Wai sai ce a wai a taya shi jaji, a mai addu'a, waye kaza da ababe makamantansu. Wannan baya halatta, baya halatta. Kamar raki ne cikin musiba. Inna babana ya mutu da azu da safe, kaza kaza, raki ne cikin musiba, baya halatta.
Malam, ka tsallake nan.
Kai ka tsallake, kana tunani ne. Ya za ka ce ban kad tahsul wa kad la tahsul? Mun karanta mana. Kuna kana surutun ka kai da Haruna.
Wa in hasalat.
Wa in hasalat, mun yi kad tahsul, zai iya samu ko bai samu ba, mun karanta. Muka ce wa in hasalat, ko ba haka ba? To suna surutun sa shi da Haruna. Zai zo ce wai mun yi tsallake, ba inda baka yi tsallake. Wa ya talaqal makare, yana karɓa ababaki, bi kalqin, da faduwar gaba, fargaba, wa jaza'in, da raki, wa khawfin, da tsoro, wa dajrin, da zarge-zarge. Yace fala tas'al an ma yahduthu lahu min shaqa'il haya. Yace irin wannan kada ma ka tambayi abin da ya same shi na kuncin da ya shiga cikin rayuwa, ba jin daɗin rayuwa. Saboda me? Kullum cikin tashin hankali yake. Kullum ya sai mota, to yanzu motar nan ya za a yi a ce ba ta tsufa ba, ya za a yi kaza, ya za a yi in ya sa ta a garejin motarsa, ya zan nemo mai gadi ya kiyaye ta, in bai sanya ta ba ya zai wa yara wani kan wanda ya karce masa ita. Ya wannan fa mota nake baka misali. To haka gidansa ya mai ya yi wa ya yi fenti ya mai, ya yara ba za su zane shi ba, ya ba za a matso kuma jikin gida ba. Sai zo yana ji yana gani, kuna ji kuna gani, don ba yadda za ku yi, wai shi ya samu kuɗi. A kan hanya sai ja doguwar rila ya rufe gidansa don kan maya abin nan. A rilan nan sai sanya manya-manyan karafuna inda ko motar ka ta zo ta kubce ta daka, kar ta taba masa katanga, kai motar ka ta lalace. Shi ya ba kansa katangarsa da motarsa da gidansa kariya.
Ya yi waye waye a wannan wajen, sannan ya rufe muku hanya. Ku yi magana hassada, ana cutar da kai kuma hassada. Ba yadda za a kai magana sai a ce hassada, talakan banza. Kai Alhaji wa ce ka zo cikin talaka kai gida, ai ka fice, talaka hassadarsa ta yi yawa. To kaga wannan ka ma samu din bala'i ne kenan. Ya ce to irin wannan kakan ma tambaya akan yaya rayuwarsa take mummuna, ko da kana ganin sa kai kana ganin ana shiga da kire-kire ɗin kwai da dankalin turawa da doya da wane ne katan-katan, duk zancen banza ne wannan, ba shi da kwanciyar hankali. Wallahi ka fi jin daɗi, ba ka tunanin irin nasa. Wallahi na san wanda ba sa iya bacci, sun tara abin da suka tara na duniya sai sun sha ƙwaya, ƙwayar bacci sun watsa ta sannan za su iya bacci. Yanzu ne mai amfani da abin da ya tara. Wasu ba sa iya bacci da kansu, za su ce sun sha ƙwaya ta saba da su ba, sai lokacin da shaidan yake busa dab da asuba sai su tumtsire, sai ƙarfe 9 10 zai tashi sallar asuba din ma. Dan zo nan ina rayuwa mai daɗi. Wallahi akan Allah ya baka wannan, wanda ka mutu cikin talauci baka da tufafin sawa guda biyar, wallahi ya fi ma. Saboda a can kai ka san baka da rabo. Wai wanda baya sallar asuba cikin jama'a kullun ɗabi'arsa kenan, wannan rabo zai samu a wajen Allah? Da haka mu kiyaye. Malam ya ce mana mun kusa kaiwa gaba. Wa min al-amrad al-fikriyya wal asabiyya, Allah zai jarrabe shi kuma da cututtuka na tunani, wal asabiyya, da na ƙabilanci ko san wani abu nasa ko na 'yan gidansu ko na wanda ya mallaka haka. Kullum cikin musibar tunani. In ka zo zai ce ku ba ku da tunani, ai shi yanzu nan zai zo na zai tsara kaza, kullum cikin tunanin banza yake. Ya ce wa min al-khawfi alladhi qad yasilu bihi ila aswa'i al-halat, da jin tsoron wani abu wanda zai iya kai shi zuwa mafi munin wani hali. Tsoro ya shiga cikin tsoron yaya kaza ya kaza, dukiyarsa yanzu shagon nan ba ya za a yi a bar wannan da miliyoyin kuɗi ba mai gadi, ya kaza, mai gadin ma amintacce ne, amma sa mai gadin, kai mai gadin nan anya kuwa amintacce ne, CCTV kai jiya kamar ɗaya zuwa biyu fa ba ta yi aiki ba, me ya faru? Kai tsana leƙa ababe masu yawa. Na san wani mai shago a nan zuwa ƙarfe 2 dare 3 yake fita ya gadin shagonsa. 2 dare 3 zai je, wani lokacin zai buɗe shagon ya shige ciki, yana jibo zai ce kai waye nan, to wannan zai amfani kuɗin nasa. Kaga irin wani abin da mala ya faɗa kenan, ba shi da kwanciyar hankali. 2 dare ka tafi kana da za ka miƙe kai sallah raka abi kacal misali, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ababen da kake so, Allah ya kare ma dukiyarka da iyalanka, kai kwanciyarka. Sai me a zuwa ɗan da suna da dukiya ta ninka taka sau miliyan, amma kuma suna can suna bacci, kai kuma kana nan kana tunaninta, kana ba ma tunani ba, ka ba tafi ka ga yaya ko wani ya kai mata hari. Allah ya kiyaye mu. Yace wa afza'i almuzzi'at, da mutum kuma ya samu mafi munin ababai masu almuzijat, ababai masu cutarwa. A ce muz'it ana nufin irin mutum mai irin mai za a ce mutum wanda mai yawan tsokana haka, manufa ababen da za su dinga tayar masa da hankali. Li'annahu la yarju thawaban, domin shi baya kwaɗayin samun lada. Ya ce wala sabara inda hu, bai da haƙuri, yaslihi, wanda zai haƙotar da shi, wa yuhawwinu alai, wanda zai sauƙaƙa masa musiba in ta same shi. Sai yasa ake ƙoƙari kafin musibar ta zo, shi ya kaddara za ta iya zuwa, sai ya dinga ƙoƙarin yanda zai dakatar da ita. Kai da wanda zai dakatar da musiba in ta zo ne sai addu'a. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaruddu alqada illa du'a. Yace ba abin da ke maida abin da Allah ya hukunta a gare ka mummuna sai addu'a. Yace hakika kaddara za ta to, addu'a ta to, sai su ta kokawa har zuwa tashi alƙiyama. Kai tun yaushe ma ka mutu, amma su suna ta rigima. Addu'a tana ba za ki same shi ba, ita tana wallahi sai na same shi.
Suna ta kokawa, kai ka ce kawai ka 200 da mutuwa, su can suna can suna rigimar su. Shi yasa malam addu'a ba a wasa da ita, ka dage, ka dage, ka koma zuwa ga Allah. In alkhairi ya same ka, ka gode wa Allah, ka miƙe da ayyuka na godiya ga Allah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Da Aisha ta gan shi yana sallah kafarsa tana kumbura, ya ce tace wai ba Allah ya gafarta ma abin da kai da wanda zaka yi nan gaba ba? Yace ba zan kasance ba godadde ba. Mana ba cikin godiya Allah, Allah da ya ma ni'imomi sai ka aikata wasu ababe da zai nuna mai ka gode wa nan ni'ima. In musiba ta same ka kuma babu raki, ka tsaya ka koma zuwa ga Allah, ka roƙi Allah mafita da sassaucin wannan musiba, sai ga hanyoyi sun zo ma na buɗe kala-kala wanda ba ka tsammanin su. Ba kai taɓa tunanin nan kusa za ka iya fita daga wannan musibar da ka faɗa ba, sai ga nan da nan Allah ya wulla ka kai. Bal wani lokacin ma sai ga wannan musibar samuwar da ta yi gare ka falala ce, domin tana samun abin da ka samu, ka samu mai ninki ba ninkin wannan musiba, wannan abin da ya kufce ma a baya. An gane ko? Saboda haka mu kiyaye. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abin da muka fara daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katira. Allah.